Sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi bakance ko kace alwashi ko alwashi, amma dai bakance shi ya fi shahara. Malam ya ce wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fi nazar alwafa'u bihi in kana ta'a wa adamu wafa'ihi in kana ma'siyatan wujuban. Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fi nazar, yana daga cikin hanyar shirya shi, sunna shi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fi nazari, a cikin bakance, alwafa'u bihi in kana ta'a, cika bakance in kana ta'a, in ya kasance na yi wa Allah madaukakin sarki da'a, wa adamu wafa'ihi in kana ma'siyatan wujuban, da barin cika bakance in har ya kasance saba ma Allah ne, ya kasance saban Allah ne wujuban, wannan kuma wajibi. Wannan mun ji abin da malamin faɗa. Idan mutum ya yi ma Allah Maɗaukakin sarki bakance na ɗa'a, to zai cika wannan bakance da ya yi. Idan kuma mutum ya yi ma Allah Maɗaukakin sarki bakance da abin da yake saba ma Allah ne, wannan ba za a cika wannan bakance ba, ko mu ce wajibi ne mutum ya cika wannan bakance. Sai malam ya ce, kamar an ce ma malam mai addalili, ya ce wa fi sahihin Bukhari an Aisha radiyallahu anha an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: man nadara an yuti Allah falyuti'hu, wa man nadara an ya'siyahu fala ya'siyahu fala ya'si. Malam ya ce dalili, hadisi ya zo a cikin ingantaccen littafin Imam Bukhari wanda aka samu daga Aisha, Allah madaukakin sarki ya kare yarda da ita, daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: man nazara an yuti Allah falyuti'hu, duk wanda ya yi bakancen yi ma Allah madaukakin sarki da'a, to ya yi mishi da'a, kenan ya cika wannan bakancen. Wa man nazara an ya'siyahu fala ya'si, duk wanda ya yi bakancen ya saba ma Allah madaukakin sarki, to kada ya saba mishi, kenan kada mutum ya cika wannan bakance. Kaga wannan hujja ce, dalili ne mujaddadi ya kawo daga cikin dalilai da suke nuni zuwa ga cika bakance in na da'a ne ga Allah, da kuma barin cika bakance in ya zan na sabon Allah. Hadisin Aisha radiyallahu anha, kamar yadda malam ya ce, yana cikin Bukhari, haka abin yake. Sai ce wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fi nazar qira'atul mu'allaqi minhu, yana daga cikin abin nan tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin nadri, a cikin alwashi, shine karahatul mu'allaqi bihi, abin nan min karhancin abin nan mutum ya rataya wani abu da cika alwashin shi, ma'ana da abin nan da alwashin shi, wannan makaruhi. Wato kada mutum ya ce, Allah, in ka yi min abu kaza zan yi maka, in ka biya min buƙata kaza ni ko zan yi kaza. Wannan kuriha shine karahatul mu'allaqi bihi, karhancin sarkafa wani abu ga aikin da'an nan da mutum ya yi ma Allah alwashi, wannan makaruhi. Ce ma Allah in ya warkar da kai za ka yi azumi, in ya warkar da naka za ka yi sadaka. To kada ka yi, makaruhi ne ka yi ma Allah alwashin za ka yi mai azumi amma da sharaɗi in ya yi maka. Makaruhi ne ka yi ma Allah alwashin Za ka yi sallah raka'a kaza, amma da sharaɗi in ka samu. Wannan shine karahatul mu'allaqi, karhancin sarkafa rataya wani abu ga alwashin da an kawo. An gane ko? Mujaddid ya ce to ba a sa. Kaga nan yana son ya nuna maka cewa shi alwashi da kai ne makaruhi ne. Mun taɓa faɗa nan cewa ba a son yin alwashi. To yadda ya ce makaruhi ne, wasu malamai su ma sun tafi akan cewa haramun. Ba a son mutum ya yi alwashi zai yi ma Allah kaza, amma in Allah ya yi mai kaza. Zai yi ma Allah kaza, amma in Allah ya ba shi kaza. Zai yi ma Allah kaza, amma in Allah ya kare shi daga kaza. To ba a so wannan makaruhi. Allah ya sani. Za ka yi ma Allah aikin da'a, to kawai za ka yi ma Allah da'a ka yi, za ka yi wata bauta ka yi, amma kar ka sa cewa sai in Allah ya baka wannan kure. Mun gane ko? Yau. To da aka ce abin nan karahatul mu'allaqi minhu, minhu ɗin nan yana kowa ne zuwa ga bakance. Yawa, karhancin wato sarkafa wani abu ko rataye wani abu ga bakancen da mutum ya yi ma Allah. Kawai za ka yi azumin nafila, kawai ka yi azumin nafila ka ranar Alhamis ko ranar Litinin. Kawai wannan wata kana son ka yi azumi, kawai ka yi azumi, kanka ci ma Allah madaukakin sarki za ka yi azumi ko, amma dai sai wani ya dawo lafiya. A ka yi. Kamar ka ce wa malam don me ya ce maka fa fi sahih al-Bukhari an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anin nazar wa qala innahu la yaruddu shay'an walakinahu yustakhraju bihi min al-bakhil. Malam, hadisi ya inganta, abin nan, hadisi ya zo a ingantaccen littafin Imam al-Bukhari an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda aka samu daga Abdullahi bin Umar, Allah madaukakin sarki ya kara yarda da su. Kala, shi Abdullahi bin Umar ya ce, naha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anin nazar. Annabi tsira da abincin Allah tabbata gare shi yayi hani daga yin bakance. Kaga ya hana yin bakance. Wa kala, kuma annabin ya ce, innahu la yaruddu shay'an. Shi bakance bai mai da wani abu wanda Allah ya kaddara. Walakinahu yustakhraju bihi min al-bakhil. Sai dai shi bakancen da mutum yayi, to ana fitar da wannan abin ne, Allah na fitar da wannan abin ne min al-bakhili, daga marowaci. Wanda ya ma Allah bakancen zai yi karanta kaza, zai yi azumi kaza, zai yi sallah kaza, zai yi sadaka da kaza, zai gina ma Allah masallaci, zai gina ma Allah makaranta, in kaza ya samu, to wannan marowaci ne. Shi yasa bai iya ma Allah aikin da'a dai sai ya samu Allah sharadi. Kusa da bai ce shi bai mai da wani abu, bai tare wani abu da Allah ya kaddara, illa abin nan da za ka yi na alwashin da ka yi, to ana fitar da shi ne daga wanda yake marowaci. Ba wai don mutum ya yi ma Allah alwashi ba ne ya sa Allah biya mai buƙata ta. Ba don shi ba ne. Kawai dai abin nan da mutum ya yi ma Allah alwashi, shi kenan an fitar da shi wannan dukiyar, an fitar da ita daga dukiyar wa, daga wanda yake marowaci. Daman ko da ba kai alwashi ba, buƙata za ta yi. Yanzu da kai alwashi, shi kenan za a fitar da dukiyar daga hannunka tun da marowaci kake. Za a fitar da wannan bauta din, wannan ibada gare ka, saboda kai marowaci kake. To kaji wannan, yanzu mun fitar da cewa alwashi din makaruhi ne, ba a son mutum na yin. Makaruhi ne, ba a son mutum yana yin wannan. To amma mutum riga ya yi fa, to ya zama wajibi sai ya cika. Kamar da malai ya gaya, wannan wujuba ne, dole ne mutum ya cika shi. Ko da mutum rasuwa ya yi, to magada ne sai sun cika wannan alwashi da mutum ya yi ma. Wa fihi aidan, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari har wa yau. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam La ya'tibna adama an-nazaru bi shay'in lam yakun qaddara la, walakin yulqihi an-nazaru ila qadari qad ila abinnan ila al-qadari qad qaddara la, fayastakhriju Allahu bihi min al-bakhil fayu'ti alayhi ma lam yakun yu'ti alayhi min qablu. Abu Hurairah ya ce Annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la ya'tibna adama an-nazaru bi shay'in lam yakun yuqaddiru la. Sai ka ce an-nazaru bi shay'in, yi ma Allah alwa abin nan bakancen wani abu. To la ya'tibni adama, mun gane ko? Bai zo ma ɗan adam da wani abin da yake lam yakun qaddara la, da wani abin da yake ba kaddara mishi. Mun gane ko? Ji Annabi. Sai ka ɗauki annazaru, yi ma Allah bakance. To la ya'tibna adama bi shay'in, bai zo ma ɗan adam da wani abu lam yakun qaddara la, wanda ba kaddara ba. Don ka ce ma Allah in ka kore min kaza zan baka kaza, kazan nan da ka ce za ka yi, to ba shi zai kawo ma abin da dama Allah bai kaddara ba. A wadda ma Allah kaddara ko kai alwashi abin da wannan bakancen ko kai bakancen wannan abin zai zo. Mun ji magana ko? Annazaru, yi ma Allah alwashin wani abu, to la ya'tibna adama bi shay'in lam yakun qaddara, bai zo ma dan adam da wani abin da ba kaddara mishi ba. Sai Annabi ya ce walakin yulqihi an-nazaru ila al-qadari qad qaddara la. Annabi ya ce sai dai alwashin bakancen yana jefa ɗan adam zuwa ga kaddarar da an kaddara gare shi. Wace kaddara? Abin nan da ka yi na ibada ko za ka yi wanda kai ma Allah alwashi, an riga an kaddara sai ka yi. To shi alwashin sai dai ya jefa ciki. Sai dai ya jefa ciki. Idan da mun kaga da buƙatar bata biya ba, ba kai. Shi ko Allah ko kai bakance ko ka yi zai yi. To kawai yanzu wannan alwashin da ka ɗauka, to shi kenan zai jefa ka cikin abin da yake daman an riga ya an kaddara sai ka yi shi. Sannan fa yastakhriju Allahu bihi min al-bakhil, Allah zai fitar da wannan abin da mutum ya yi mishi alwashi daga wanda yake marowaci ne. Fa yu'ti alaihi ma lam yakun yu'ti alaihi min qabl, sai abin da bai zamo yana zo mishi ba gabanin haka, to fa yu'ti alaihi sai ya zo gare shi. Gabanin yayi alwashi bai yin wannan sadaka, gabanin yayi alwashi bai yin wannan ibada, kamin yayi bakance bai ba da kaza, bai yin kaza. To amma yanzu da tunda ya bakance shikenan da abin sai ya riske shi wanda ya bakance. Kaga hadisai biyu, ga na uku. Wa min tariqi sunnati yake to an kare daga nan. Yanzu a nan kaga mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karhanta, ya hana yin bakance. To wayannan hadisan da makamantansu sauran da malam bai kawo nan ba, to saboda su ne wasu malamai suka yi saɓani. Kaga abin da Abdullahi Umar ya ce na annabiyyu sallallahu alaihi wasallam anin nazar. To wannan nahayu hanin nan, to nan ne malamai suka kalli su ne suka ce haramun. Daman da Allah da annabi in sun ce ba abu, suka ce asali Allah hana ko manzo ne, hanin haramci ne. Sai in an samu wani dalili da ke nuni zuwa ga cewa ba haramci ba ne, makaruhi. Wasu suka ce a'a, hanin ba na haramci ba ne, makaruhi ne, hani ne na tsarkake mutum daga yin abin da ba daidai ba, ba hani ba ne na haramci. To saboda waɗannan hadisai ne da ire-iren su nan ne saɓani ya samu. Na'am. To min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fi nazar,